Wata bata san ma waye ne bokan ba, arama ne bokan.
Ko Lawal Nuhu ne?
Ya ce gola nomo nomo na rosa. Wallahi wata matan bata san waye boka ba. In an ce boka ma, ita ta ɗauka ma bokan ma malami ne. Wallahi bata sani ba, bata san gidan boka ba, amma ta zo tana ma mijinta biyayya, sai a ce gidan boka ta je ta kama shi a gidan. Ba ku yarda da wannan ba ya ku matan duniya? Haka ne suke yi sharri. Ba wai abun nan ba ne. Wata matan wanda ta san gidan boka daban, wanda bata san gidan boka ba kuma dewa. Waɗansu mata wallahi ba su san gidan boka ba. Kuma da za ka tara mata da yawa ka ce su tantance boka da malami, ba za su iya tantancewa ba. Amma ta zo tana ma mijinta biyayya, ta zo tana cewa, "Hello sir, what do you eat, sir? Sannu mai gida." Mijinta ba sa ba ne, baya lesson, baya math, baya maths, baya karanta geography, baya karanta physics, baya karanta chemistry, baya karanta pharmacology, baya karanta kaza kaza, baya karantarwa a jami'a, baya karantarwa a polytechnic, baya karantarwa a secondary school, baya karantarwa a primary school, baya karantarwa a ainihin masallaci. Amma tana kiran mai gidanta sa, sa. Ai girmama shi ne take yi. A kalman 'yan boko, in ka ce sa, wato ka girmama mutum ne. Ina fata an gane. Kamar yanzu a kalman Hausa ka ce mutum ranka ya daɗe, ka girmama shi ne. Allah sabbi ne kalman Fulatanci, ka girmama mutum ne. Ina fata an gane. Saboda haka matan da take girmama mijinta tana cewa, "Yaya mai gida, mijinki ya dawo," kina cewa, "Yaya, sanda zuwa sa." In baya so sa ɗin, ki nemo suna ki sa, ki nemo wani suna ki sa mishi. Yanzu matan da take girmama miji, saboda Allah, ta ina ne za a ce wai ta yi sai ta je bokanci, wata je gidan boka? To ku kuma mata, shaidan sai ya shiga jikin waɗansu mata babu a Najeriya, sai ya sa su su ce, "A to ai daman ban saba mishi tarereya ba. Yanzu idan na saba mishi tarereya don na ji wa'azi, na ji wa'azin Kanawa, ko na ji wa'azi daga Bauchi, ko na ji wa'azi daga Plateau, ko na ji wa'azi daga Abuja, ko ta ji wa'azi daga Sokoto, ko ta ji wa'azi daga birnin Kebbi, ko ta ji wa'azi daga Zamfara, ko daga Yola, ko daga ainihin Jalingo Taraba, ko daga nan Bauchi, Gombe, ta Yobe, ta Maiduguri, ta ji wa'azi amma ta canja." Ko kuma mata ƙawayenta ku ce boka ne take yi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ku dinga ma mata uzuri, ƙawayenku mata ku dinga yi. Ke in ba za ki iya yi ma mijinki tarairaya ba, girman kai, kin zama rawani shaidan. Saboda girman kai iblis ne. Ko ni ne girman kai, na zama iblis. Ko ke ne kika yi girman kai, kin zama iblis. Idan Allah mai girman kai, shi ma ya zama ɗabi'an iblis. Takabbir ma al mutakabbir ka sadaqati, tawabil ma al mutawabil ka sadaqati. Saboda haka idan miji kina mishi izza, don yayi izzar shi na miji, ƙarfin fawon maza ba laifi ba ne, saboda ke kika mishi izza. Maganan miji in kin aure shi, ba maganan jan aji, ba maganan girman kai, babu magana. A'a, maganan jan aji babu laifi wajen wasa. Ki yi abubuwan da za ki yi, ki yi attracting din shi, ki saka kaya, ki samu abun nan chinos a gidanki, ki kulle gida ba kowa, ki samu chinos ki saka. Wannan bakar ki je ki saka wannan ma burum burum. A'a, ki je ki samu ɗan birni masu kyau, ki je ki samu mata wanda suke kowane abu akwai hanyar shi. Nana Aisha da yake ta sai ta samu Nana Safiya, ta ce, "Dan Allah zo ki dan gyara mini kaina, manzon Allah yau zai zo guje na." Ta je muhallin ita Nana Safiya ta iya gyara, sai ta je ta gyara mata kanta. Ba laifi ba ne don ki yi ma mijinki ya burge. Kar ki je ki so siket kamar malum malum. Ki sayo mai kyau fitted, ki sayo mai kyau fitted, ki saka ma mai gidanki. Tun bai kalla ba, kina shigowa gida kin samu body hop. Idan kina da tumbi, samu tumming belt ki daure tumbin. Akwai tumming belt, in an ja tumming belt nan ki dame cikin, sai ki daure shi, ki sa clip din, kin sa kin sake kuma ya riga ya daure. Akwai matan da suna da tumbi, wallahi tumbin su in ka gani zaka ce wata 3 ne, amma in suka daure wallahi ba za ka taba sani suna da tumbi ba. Ba laifi ba ne, dole kana ci kana sha, dole mu yi tumbi, ko ba haka ba ne? Amma abin da nake so na cire muku a nan, ku yi ma mazan gayu domin su zo. To a Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba mata ta yi ma mijinta gaye.